Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina cikin faɗin duniya. Barka kowa da haka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu mai farin jini na Sharhin Dambe. Shiri ne da mukan zakulo muhimman batutuwa kuma mu yi musu sharhi, haka zalika wato muna yin sharhi akan wasannin da suka gabata da kuma yin hasashe akan damben da za a yi nan gaba. Haka zalika muna miƙa godiyarmu ta musamman ga ilahirin masoyanmu na faɗin duniya masu aiko mana da tambayoyi da ƙalubale, haka zalika da masu taya mu da addu'a, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau da Alhaji Yunusa mai agogon hannu da gilasai, haka zalika da Alhaji Aminu Fansi Sakkwato, shugaban ƙungiyar Gurin Mada ta jihar Sakkwato, haka zalika da Alhaji Abubakar Ɗan Kaduna, shugaban ƙungiyar Kudawa na jihar da
Kuma Sa'idu Maiduguri.
da Alhaji Babangida ba ka son a saba To, da Alhaji
kuma Shamsu Kano kuma yana gaisuwa gare su kuma yana duba.
To, da dawa ma waɗanda ba mu kama sunayensu ba duka, kowa dai da kowa muna masa fatan alkhairi tare da kyakkyawan zato. Malam Shamsu, kamar yadda aka saba da yau muna tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, wanda ya saba yi muku sharhi da hasashe na damben gargajiya. Shamsu, akwai maganganu guda kusan uku da sun ka shafi jihar Sokoto wanda nan za mu dire kafin mu je ga wato Kano sati mai zuwa, ko in ce ga shiri na gaba. Na farko, bari mu duba wasu kalamai da mai gidan damben jihar Sokoto ya yi amfani da su akan Ali Kanin Bello, sarkin damben Najeriya, wanda ya ce duk da ya zo ya warware magana, ya ce ya yarda da sarautar, amma wata ƙalubale ya haɗa su da shi da Ali Kanin Bello ta siga kuma ta fuskar wasa, inda ya ce mishi ya sami shi naira miliyan 1 da kuma sabon naɗin sarauta idan ya buge wasu zaratan Gurmaɗa guda uku, ɗaya guda huɗu. Na farko sai ya ce akwai Dogo Mai Takwasara, akwai Dogon Kyallu, akwai Dogon Dogo, da akwai Garkwacin Dose, an ka canza shi aka sa Shagon Audu Tunga. Na farko, akwai hikima ganin wannan abubuwan kai ga naka ɓangare, ga naka sashe? Akwai wata hikima cikin shi sa ma Ali Kanin Bello dambe da waɗanda guda huɗu na Gurmada?
To, akwai hikima gaskiya zance, saboda mi dalili? Saboda a ta hanya biyu. Hanya ta farko dai, kamar yadda shi a Tambola ya yi, duk wani basakwace shi zai ji daɗin haka. Duba da cewa damben sarauta na Kano idan aka yi aka ƙare, shi mai gidan damben Sokoto da ma wasu mutane da suke ta magana suna da kokonto ga sarauta Ali, shin ta ina ce ne?
Ta ina ce, ƙwarai da gaske.
Sarauta Ali sarauta ce, sai suka buge cewa sarkin Kano, saboda ko a competition din magana da suka yi kenan cewa ai damben sarauta ne na sarkin Kano.
Gaskiya ne, Alhaji Sanusi.
Na'am.
Lamido Sanusi.
To, Kanawa su yi haƙuri, mutane na ne, ka sani.
Gaskiya ne.
Amma yadda ana magana sarauta yau, ba mai isa ba a girman sarauta ita ce sarauta sarkin musulmi. Saboda duk aka ce sarkin musulmi, za ga ai ba wanda zai hau, za ka ji an ce mai sarkin Sokoto. Haka zalika ko su can Kano idan dai za su yi magana akan Sokoto ne, to za ka ji sun ce sarkin musulmi Sokoto.
Haka ne.
To, duba da fifikon da wannan kujera ta samu ta ɓangaren addini da sauransu da kuma ƙarfi ma, ya ce to ba shi ma bari ya yi ya tabbatar da hakan, wanda kuma ni na ga hikimar yin haka. A can Kano da aka yi damben sarautar nan, ga kalubalance kalubalancen da muka yi, ai wanda in muna ganin cewa a kila can an samu kurakusai, bari a zo a sa nan mu gani me zai faru. To kuma da aka sa din, ni na ga hikimar yin haka da kuma wayannan mutanen huɗu, duk na ga hikimar haka.
To, mu duba su gaba ɗaya guda guda. Akwai wanda Ali Kanin Bello bai buge ba wannan shekara cikin su?
Babu shi. Kuma ba ma wai wanda Ali Kanin Bello bai bige ba, shi ma ne magana ba. Magana ita ce duk cikin su wayannan da ka jero, damben ƙarshe da sun kai da Ali Kanin Bello, ka jero su duka, duk wanda ya damben ƙarshe da Ali, Ali bige shi yayi.
Ya buge shi, wannan gaskiya ne.
Dogon Kyallu ba da jama'a biyu ya mai.
Gaskiya ne.
Bahago Mai Takwasara, damben su na ƙarshe.
Dogo Mai Takwasara ne.
Dogo. Shi ya bige Dogo Mai Takwasara.
Kusan kisa biyu ya mai jere da juna.
Sosai. Dogon Dogo. Haka zalika ya yi ya kowa ya bige wani, amma dai damben ƙarshe shine na final ɗin sarauta.
Gaskiya ne.
Tsakanin Ali Kanin Bello da Dogon Dogo.
Gaskiya ne.
Shi ma Ali Kanin Bello shi ya ci.
Na'am.
Inda magana take shine da shi da Shagon Auren Tunga, wanda daidai gwargwado an jima ba a ga wannan haɗin ba, duk da kamar 'yan kwanan baya kaɗan.
Ya buge shi ba. Ya buge shi.
Ya ina kan hanya ne. 'Yan kwanan baya kaɗan ya buge shi.
Ya buge shi.
To kuma shi Shagon Auren Tunga har gobe ya nuna yana iyawa, makiɗa sun tada shi cewa ai ko Ali Kanin Bello bai hita ba ya bubbuɗa. To da farko dai damben su da an kasa daga garkuwar Cindo, kafin a canza Garkuwar Cindo, na ji daɗi sosai.
Gaskiya ne.
Haka zalika shi ma Shagon Auren Tunga yanzu da aka maido shi ɗin. Sunan wannan dambe na wanda Tambola ya sa, in kowa bai sani ba, duniya ta sani.
Haka.
Ƙarshen tika tiki tik.
Ƙarshen tika tiki tiki shi.
Duk wani abu da mutum ke ji, misali shi Ali Kanin Bello wanda ke cewa ya kai shege, ai shine shine shine. Ya kai ko bai kai ba, sai ai wannan damben za mu gano.
Ah, to kenan duk kisan da ya musu baya bai kai ba.
Magana A nan Sokoto, a nan Sokoto yake magana ai.
To.
Ai duk wanda ka bige ka kare da shi ai.
Gaskiya ne.
Musamman kisan ƙarshe duk da ya musu.
To.
Shi Tambuwal ya rana yana cewa ne ya kai shege, shi kuma Tambuwal ya ce bai yadda ba.
Bai yadda ya cewa Ali Kanin Bello
ya kai shege ba. Idan kuma yana so ya tabbatar ma ya kai shege, ga dambe ya samai da mutum huɗu. Ya zo ya bige su.
Ta.
Ina fahimci ka fahimci yana Hausa.
Na fahimci Hausa ta.
To aka sanyo wasu, akwai masu jayayya.
Akwai masu jayayya.
Har gobe, saboda ranar da ana magana da shi Dogo Mai Takwasara, ana riga mai za a yi wannan damben. Ali Kanin Bello yana gefe yana cewa kai na kai shege. To na ji magana da shi Dogo ya yi cewa lalle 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 sai na nuna mai bai kai shege ba.
Me ya ce?
Wallahi wallahi Allah ya sani har gobe da fansa kura. To ni ban san ko wace kura cike ba ne.
To ai ga sai ita kura Kura da wanda an nata da wanda ba nata ba don nata ne.
Ban san ko wace kura cike ne ba. Shi kuma boka daidai gwargwado ka sani an abubuwa ne da yake takama da su.
Gaskiya ne.
Duba da lokacin baya da aka wuto, idan kana neman wanda ke ba Ali Kanin Bello wahala, shine Dogon Kyallu.
Yana ɗaya daga cikin
Wanda akwai lokacin da takaici yake bani.
Gaskiya ne.
Takaici yake bani duk yadda mutum ke son Ali, sai dai in bai da Dogon Kyallu ba. Da Ali Kanin Bello yana dogon, yana da Dogon Kyallu, dole dole sai ya bata mare. Saboda me? Saboda kai tsaye za ka ga kamar irin yanayin tsoro a fuskar shi da sauransu haka da raki. To ka san yau da gobe ba ta ba komi ba. Bayan ya dawo da an yi magana haka, Ali ya mai kisa biyu. Amma kuma still har gobe gani ya kai eh akwai shi.
Gaskiya ne.
Shagon Auren Tunga shi ba sai na wani dogon sharhi ga kanshi ba. Kowa duk wanda ya san shi ya san nan yana da wata al'ada. Ai hankuri, ba ina magana ba ina against dine ne ba, ina magana ne akan cewa ai babu wani ɗan dambe wanda ya kai shi.
Gaskiya ne. Saboda ya yarda da kai ne.
Sosai. Sannan inda wata kura take babba guda shine Ali Kanin Bello da Dogon Dogo.
Ta.
Wannan dambe yana son shi, ka san me yasa?
A'a.
Na farko dai an yi damben sarautar nan an ƙare. Wanda a yi haƙuri zan kawo wannan magana, ba ɓangaranci ne ba.
To.
Mutum ya fahimci bayanin da na yi, ba ina magana ɓangaranci ba.
Me ya bayanin da kake son kai shan su?
An yi dambe nan Sokoto da Ali Kanin Bello da Dogon Dogo. Wanda Allah ya ba Dogon Dogo nasara ya buge Ali Kanin Bello.
Haka.
An zo an yi damben sarauta tsakanin Ali Kanin Bello da Dogon Dogo, inda Allah ya ba Ali sa'a ya buge Dogon Dogo.
Haka.
Sai maganganu suka riƙa yaɗuwa har ga mawaƙi ko jiya je ɗan Najeriya yana faɗin wai da kokowa Dogon Dogo ya kada Ali. Ali ya kada Dogon Dogo.
Shamsu, idan kana bi ma lamarin makiɗi, makiɗi fa kuma musamman makiɗin da ya ayyana kan shi matsayin makiɗin gurmaɗa.
Ai, baka baka bari na sauka ka je abin da ma bai. Ah, bai da laifi mana.
To kaga dole ne duk yadda za a yi kushe abokin.
Za a bigi mutum yanzu ya faɗi. Da ya kaji ai akan iya bugi mutum yanzu ya rafa ɗaya tashi. Kaji an ce amma mawaƙi ya zo ya ce da an ka bige shi sai da ya sama ko kuma kwana na biyu bai wanka ba. Ba laifi na gani nashi ba. Ai ya riga ya nuna bangaranci ne shi kan shi ko misali. To ni ina son ne in kai ga wata magana da baka fahimci me nake so in ce ba.
To ci gaba da maganar ka.
Aka zo aka yi damben Kano. Still aka zo ana cewa supporters da kowa suna cewa kokowa ce Ali yayi.
Ya kada Dogon Dogo.
Haka.
To inda abin da yasa na ji daɗin wannan haɗin, shi kan shi Dogon Dogo sai ya zo ya ce bige shi ɗin da aka yi a final kokuwa ce. Sai na jefa wani ƙalubale ɗaya, na ce sometimes idan mutum zai yi hukunci ya rinka yin adalci. Duk wanda ya kalli damben Dogon Dogo da Ali nan Sokoto zai ga yadda damben ya kasance. Rataye ce Ali ya bi yana bin shi can, sai ya sa hannun shi sai ya jawo Ali. Ali sai ya je ya dafa. Amma baka taɓa jin ɗan Gurma da ƙwara ɗaya ya fito ya ce wannan kisan gaskiya ba kisa ne ba?
Kokowa ce.
Ali jawo Ali aka yi. Amma na Kano Ali ya kisa ɗaya. Aka ce ba a yadda ba, aka koma. Ali ya dawo, Allah ya sake bashi nasara, ya sake bige shi. Amma kuma still kuma har gobe kokowa ce. Amma baka taba jan ayi na Sokoto ba. To tunda har wannan abin kokowa ce, kokowa ce. Allah Ubangiji ya sa mana raye sai a zo nan Sokoto still a sake bugawa.
Shansu.
Mu ga yadda wasa za ta kasance.
Wai kai ni idanun ka ganin ma ga damben nan na Ali da Dogon Dogo na Kano, musamman turmi na biyu. Shin bugu ne ne ya faɗi ko kuma ɗoka ta ne ya buge ƙasa? Ni ban gane ba.
Su yadda suke bayani, Ali hannu ya sa kokowa ya ɗauke shi.
Ya ɗauke shi sama sama ya buge.
Ni kuma ban san yadda ake kokowa da hannu ɗaya yana ɗaure ba. Ka ɗaura hannunka ɗaya kuma kai kokowa, ni shi ke abin da ke ban mamaki.
Gaskiya akwai mamaki.
Ban san ko wace irin kokowa ce ba.
mutum shi kokowa da hannu da hannu ɗaure.
Shi ne shi ke ɗaure min kai, aka zo aka ce a cire rataya. Kai ma ka yi rataya ba matsala mana. Ka yi rataya kai ma. Mai tsoron kafa ya yi kafar, shi ma an ba shi dama.
Kowa an ba shi dama.
Bai ga Sha'aban shekaran jiya ya yi kafa ya sama ya faɗi ba.
Kwarai da kuma aka ba da kisa.
Kuma aka ba da kisa, kai ma kana yin kafa ka gani.
Kwarai da gaske, duk komi aka
Duk abin da aka ce a'a ba a hana ba, kai ma ka yi. To ni abin da yasa nake son a maimaita damben nan. Saboda me? Saboda gaddamar dai ta da karewa ta kare. Amma me ta da karewa babu matsala a zo a yi. Na ga wannan hikimar wannan abin sosai.
Ma'aza sukan suke yi.
Na'am.
Damben Dogo Mai Takwasara da Ali Kanin Bello. Idan za ka yi hasashe, fara hai mana hasashen ya hake ganin damben zai kaya tukuna kafin mu ma'aza kan sikeli mu gani nawa da nawa za ka ba da shi. Wa kake ganin zai buge wani?
Kamar gaba ɗayansu.
A'a, da Dogo Mai Takwasara.
Saurara ka tsaya magana da zan yi. Gaba ɗayansu. Magana zan yi ta farko ta shafi gaba ɗayansu. Ta biyu ita ta shafi Dogon Dogo.
Ta Dogo Mai Takwasara dai.
Dogo Mai Takwasara. Abinda nake magana na ta farko da ta shafi shi ne in dai za a tsaye da kafa, ba Dogo Mai Takwasara kawai ke ba, duk wa'annan ne. In dai za a tsaye da kafa, Ali Kanan Bello bai rawan biyu da Dogo Mai Takwasara.
Duk sai ya buge su.
In dai za a tsaye da kafa a yi wasa, sai Ali Kanan Bello ya bige Dogo Mai Takwasara tun turmin farko. Amma in aka tsaya zagaye-zagaye wannan daban. Amma in dai tsaye da kafa ake, wanda ake kira tsaye da kafa, kamar yadda ne bayani a damben sarauta na Kano, daman na ce in dai har Dogon Dogo zai tsaye da kafa, to lalle lalle damben nan ba zai daɗe ba. Kaji kaji ga yadda za a yi.
Me kake ganin cewa ya ba kwarin gwiwar cewa Ali Kanan Bello zai sake buge Dogo Mai Takwasara, duk da cewa su kansu sun san cewa ƙalubale ne an ka sa gare su, project sai za ta yawa kansu, su ake ganin ya kamata ma su buge Ali Kanan Bello?
Saboda ne saboda su suka san damben shi.
Saboda su sun ka san damben shi.
Sannan sun ta buge shi inda
Me hake bai ka ba ka kwarin gwiwa cewa Ali Kanan Bello zai buge Dogo Mai Takwasara cikin rawan ko in ce zagaye na farko?
Can da Dogo yana da Ali kisa wurin shida. Kaɗan kaɗan daga baya Ali ya zo har ya ramo. Sannan kuma babban wani abu wanda mutane nake son su fahimta game da Ali shi ne, Ali lokacin da yake wannan damben da su Dogo Mai Takwasara bai fi ba tsara su ne ba, sun girme shi ba. Ali girma yake karawa, damben Ali karuwa yake. Duk mai adalci ya san haka. Idan ka kalli Ali shekara 3 da suka wuce, ka kalle shi yanzu, yanzu Ali ya fi girma.
Ali ya fi girma.
Kusakuran da Ali ke gi ga dambe before ana bige shi, sai kaga Ali ya dawo ya gyara su. Wanda zan baka misalin ranar da aka fara coaching din Ali Kanan Bello yana dambe da Dogo Mai Takwasara. Ranar bai bige Ali Kanan Bello ba.
Ranar da an ka fara nuna mai ga yadda
Ga yadda zai, sannan bayan ranar bai sake bige shi ba. Tun da aka zo ana gaya ma Ali ga yadda za ka yi. Wanda da aka zo tashi ya yi jiran Ali ya kawo kai ne yadda yake, da ya kawo ya bigi ya fashe shi kawai zai je ya faɗi. Ya yi ya yi ya yi ya yi kiran Ali, Ali ya ƙi zuwa tsaye da kafa.
Wanda har faɗa ya so ya mai da abin.
Gaskiya ne.
Sannan kuma akwai alfahari, wani wata magana da shi Dogo Mai Takwasara ya yi, wadda tun daga lokacin da ya magana har yau don an ka taka shi Ali ke bigewa. Wannan magana ba ta ce ruki ne, ya yi rantsuwa har ya bar dandanan su kuta yi wannan magana. In dai wancan Ali Kanan Bello ne katon banza, billahi allazi la ilaha illa huwa bai taɓa bige shi.
Har ya bar dambe bai buge shi.
Sosai. To daga lokacin da ya rantsuwan nan, Ali sai da ya jero ya bashi kisan kisoshin shi da ya mai, sannan ya bashi bashi, insha Allah ya kai kwara bashi huɗu yanzu.
Insha Allah, gaskiya dai.
To don haka ni dai wannan, sannan kuma damben su na ƙarshe kowa ya kisan da Ali ya mai Kano. Haka ne?
Haka ne.
Ya buge shi Sokoto, ya je Ogere ya buge shi. Waɗannan kisa uku straight ya musu. Bai yiwa hanyar da gyara.
Ya buge shi Sokoto, ya bi shi Ogere, kuma ya zo nan Kano, ina ga ya mai biyu cikin Kano.
Kano kuma ya bige shi. Biyu.
Yanzu huɗu kenan.
Huɗu kenan.
Daga wancan lokaci.
Daga wancan lokacin.
Oh.
To insha Allah duk yadda aka yi Ali ya bashi huɗu.
Ali ya bashi To.
tazara. Ya yi. To don haka ni ina da wannan ƙwarin gwiwa ta zamba Ali.
Gana Kaso nawa za ka ba Ali, kaso nawa za ka ba Mai Takwasara?
Zan ba Ali kaso 50. Zan ba Dogo Mai Takwasara kaso 40. Kaso 10. Idan wannan Dogo Mai Takwasara bai tsaya a idan da ba, kaso 10 duro.
Na duro.
Eh.
Wato ma ba wani rinjaye ka ba su a sosai ba tsakanin su kenan.
Eh, saboda kowa ya san kowa ne. Saboda dalili, Ali Kanan Bello so da yawa yakan bi mutum wanda shi tuntuni na so in mai magana, da a ce Ali Kanan Bello yana da fahimta, yana da shawarar mutane, da ya gano wata is dambe. Damben sarauta da yawa da bige Dogo Mai Takwasara. Jina jina yake. Biyar Dogo yake, yana son ya sarka ya abin nan ɗin Dogo, rataye Dogo. Dogo duk sai da ya lalata mai baki da hanci, ko ina jini. Duka ɗaya da Ali ya ma Dogo wanda ba sarƙe suke ba, duka ɗaya da ya mai tun ya ƙare da shi a Dogo ya ba da ƙasa.
Lalle ko da ya buge shi ba riƙe yake da shi Kuma ko na ƙarshen da ya katse
Ba riƙe yake da shi ba. Dama mace yake, ko bai taɓe shi ba dama wannan lokacin sai ya To inda Ali Kanan Bello mai wayo ne zai ci to na san yadda zan yi.
ga haba ya faɗi.
Tunda haka yake, bari ba rataye suke ma ba, bari in bara ta in rinka kannan mutum da hannu. To amma ba nan matsalar take ba, ba su tsaya kuma balantana haka ya samu wurin bin su yana biyan mutum mafi yawan lokuta za a sa hannu a wuce da shi.
Gaskiya ne.
Shi wannan shine bayani na, shine hujja ta.
Mu je ga boka. Boka, ko bancin ƙarfi na jiki da Allah ya ba shi Dogon Kyallu, ko in ce Sojan Kyallu a can su kan lura akwai kayayyaki irin na asiri ga shi boka, ga kwaya-kwai, ga turarurruka, bari in kare mana, ga kwaya-kwai, ga turarurruka da sauransu wanda yake amfani da su wajen neman sa'a.
Da gilas na ido ba.
Da gilas na ido, haka kuma yana shaha mayuka ga jikin 'yan dambe. Ba ka ganin cewa da ƙarhin nan da wanga roƙon Allah da ya sa gaba, tun da roƙon Allah ne za a ce ko kuma
Wai wai roƙon Allah? Ai ko lokacin da ya magana Dogon Kyallu cewa ya za a ga aikin boka.
To waɗannan aikace-aikace na boka, ba ka ganin cewa nan Sakkwato lokaci ne na waɗanda ya kamata ya nuna su, kuma ba ka ganin za su yi tasiri wanga karo?
To bari in baka misali.
To.
Ai ya zo ya abubuwa na cikin hilishi.
Yayi.
Dogon Kyallu. Wasu na gehe waɗanda ba sai na faɗi sunansu ba.
A'a, ana ƙirga su mana tun da duk duniya ta ganin su. Me tsaron me za ka ji?
Cikan gurmari.
A cika yayi nashi. Cindo yayi nashi.
Cindo gurma ɗaya nashi.
Dogo Mai Takwasara yayi nashi.
Dogo Mai Takwasara har yanzu ina da bidiyon da ma yake ɗauka wani abu yana sa mai gaba
Dogon Kyallu yayi nashi. Bibi shugaban ƙungiyar gurma na jihar Kano, shi ma ya nashi.
Ya yi nashi.
Ai ba ɓoye suka yi ba.
Sannan shi Dogon Dogo shi ma ya nashi.
Shi ma ya nashi su.
Amma Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke shi ya aza shi kan tsahi da wani kulumboto da komi.
A to shi bai komi ba. Shi bai komi ba.
Ah, yanzu to ga yamin kai, oke, da yake baka je bayan din ba, da na ce ashe kai ma kenan ka je da wasu abubuwa ka sa cikin A'a, to ka aika.
Ban je ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban je ba.
A'a, to ka aika, ka aika.
Ban je ba.
A'a, ka aika.
Kuma a yanzu in aika saboda ni ba aika.
Ka aika. To ya za a aikata? Ni ban ga an yi da ido na ba sai in ce an yi.
To ni ma ban gani ba.
Ni ban ga dan jamus din da na ga ya zo ya wani abu cikin hili ba.
Eh to Dun da baka gani ba, ba shine ke nuna cewa ba a yi ba.
A an yi, amma ni dai ban ga sun an yi cikin fili ba.
To to Mu ci gaba. Waɗannan abubuwan kana ganin za su yi tasiri kan Ali Kanin
Yawwa. A ina? Me yasa ba su yi tasiri ga Dogon Dogo ya bige Alif? Sannan kuma yanzu wake kan gane shi, Dogon Dogo ko Dogon Kyallu?
Dogon Dogo ke kan gane shi yanzu da
To ya bige shi. Sai gashi na zo ni je wani ya yi wani jirwaye kuma ya ƙara ɗebi kwata shi wannan Dogon Kyallu ya sa maka shi kuma.
Mene?
Cewa wai da ya zo bayan damben cewa ai Allah subhanahu wata'ala shine ya kawo Ya kaddara haka shi yasa aikin bai aiki ba. Sai aka ce okay, kenan aikin boka bai, a'a, ai aikin boka yayi. Aka ce nani wai ai ba irin kisan da aka so a yi mai kenan ba. Okay, sai na ce a to wannan ni yake nan.
To ga shi malam Shamsu Shagon Niga.
Ka ce Allah ya sa, kuma ka dawo ka ce wai kuma tsahi ya aiki.
Kai Shagon Niga, duk baka san cewa duk bokayen ga sun san cewa Allah ka yi ba? Sun fa sani, iskanci ne kawai.
A, to ni gaskiya shi dai bai sani ba gaskiya.
Ya fa sani.
A, yana da
To ba gashi ya to ya faɗi da kai ne ya ce Allah shi ka yi ba, ba shi ba.
Allah ya nashi iko, shi ma ya taho ya yi. Na Allah ya yi aiki, nashi ya aiki. Na aikin da nashi ya yi shine ba a bige Dogon Dogo sai da aka kasaita da shi ba.
Haka yake nuna.
To inda nake yaba mu Dogon Kyallu da ya ce ba an bige ya bige Dogon Dogo, ba haka na aka so ba. Kenan ni yake magana, shi bai ce an yi kokowa ba.
Bai ce an yi kokowa.
Kuma bisa ga adalci ban ya ce an yi kokowa ba.
Bai ce an yi kokowa ba gaskiya.
Tabbas. Aka zo aka yi turmi na farko, har ya bige, ba a ba da ba, aka dawo. Allah subhanahu wataala ya iko. To haka shi Dogon Kyallu, ni ko ga lissahi ma wai wanda zai ba ala matsala, ko ga lissahi ni ban ma taɓa kawo wannan.
Za mu kawo wannan ɓangare. Bari mu shiga mutum na uku wanda za an kasa cikin wannan dambe, wanda shine kamar ba su daɗe suna dambe da Ali sosai ba, shine Shagon Audun Tunga. Kusan in ce wannan damben da sun kai na Kano shine na biyu a tarihin su, tunda sun yi a wato Marabayanya a wata gasa ta jihohi ta sa wasa sada zumunta da sun kai, wanda shi sun kai damben dai bai yi kisa ba. Duk da shi a Shagon Audun kowanne lokacin bai tsaya an kai wannan damben ba.
Alhamdulillah al'amin, ka gyara mun magana ta ke in dai za a tsayar da kafa.
Na Abinda na abinda na gani shine nake faɗi kuma shine nake reference.
dama shine magana Yawwa, to kaga Allah ya sa dai misalin da ne gashi sai ya zo cikin magana.
Mu shiga cikin Kano, ka ga damben da sun kai da Ali Kanin Bello Damben na ya wuce turmin farko?
Na gani, na gani. A.
Ya yi minti guda na yi ne?
Bai ba. Lalle bai ba. Kuma ko nan ban tunanin.
To a wannan gaba Ka jinjina ma Shagon Audun Tunga da ya tsaye da kafa ko kuma ba tsayawa na bai
ya wuce turmin farko. A ban yadda ba.
Bai tsaya ba.
Ya ba komai ba zan mai ba.
Misa.
Ai duk wanda zai iya diban Autan Mamman da Dogon Messi yana kiran su ƙananan yara. Bai dambe da su, bai kaza. Aka zo Autan Mamman ya bige shi. Dogon Messi ya bige shi. Still har gobe kuma akwai waɗanda ke kallo kuma yana ce musu yara. Ka kenan duk inda ake tunanin an kai shi ya kai ke magana.
Ya kai.
To da haka da yaba mai zan mai. Ai zan ce ma kenan cika yadda yake nuna ma cika bakin shi bai amfani ba. To amma dai nan Sokoto ka san dama ni magana ɗaya ce ne ma in dai za a tsaye da kafa, ka san shi ne magana da ni na yi. Amma zagaye zagaye mutum zai iya zagaye zagaye can wurin zagaya, kai Ali ka taso kana ta bin shi can ya soku hannu ya illata ka.
Gaskiya ne.
Saboda duk wanda ke zuwa da fushi yake zuwa, duk kana nan da fushi sai ya samu nasara kanka wallahi.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya.
To Wannan idan zan ba da maki, zan ba da 30 da 70.
Wa da 30 Shagon Audun Tunga?
Sosai, shi yadda 30.
A shi Ali Kanin Bello Kan an tsaye da kafa kenan.
70. Eh, in dai an tsaye da kafa dama ai.
To in ba tsaye da kafa ba?
In ba tsaye da kafa ba ana iya ai ko an kallo za ransu da ya ɓaci su ce da Allah ku gara ai abin nan a wace kawai ba tare da an yi ma wani abin a zo a gani ba.
Mutum na huɗu wanda an za mu cike da shi shine Dogon Dogo Mai Takwasara wanda sun kai wannan damben na final da shi. Shine mutum na huɗu wanda zai in ya buge misali, duk da ya ce ba dole sai ya buge su duka ba. Ya kake ganin
Ai dama shi ne adalci ko da ya samu.
To ya kake ganin damben na Dogon Dogo da Ali Kanin Bello wannan karo? Shi wannan yana neman fansar a kisan da an kai mishi an ka shi sarauta gare ko kuma an ka ci sarauta kansa.
Kano. Kuma wannan yana son ya kare sarautar nan cewa
Kuma ya yi alwashi ya ce shi zai tsaye da kafa in dai babu runguma, ya jefa Ali ya jefa.
Kamar ya wannan ba magana ce ba magana ce.
Ya ce sai ya sai ya a Shin dole sai ya rataye shi?
Shi ma ya rataye shi. To abin da zan gaya ma shine ka san mun yi hira wani lokaci nake ce ma ni damben Ali bai burge ni saboda rataya. Ba cewa na ya a damben Ali bai da kyau ba fa. Rataya is allowed.
An yadda a rataye wuya.
Kalar damben shi ne nake magana. Sannan Ali ba a tsayawa in suna dambe da shi gudu suke. To me Ali zai musu?
Babu.
Shi ne magana, me Ali zai yi?
Gaskiya.
Dole dole ya riko ka in bibbige ka mana. Tunda kana gudu, ai shi Dogon Dogo ka san kullum yana yaba mai. Ka yi hira da shi ke bayanin cewa shi ƙarhin da ke ga Ali, idan yana dambe da Ali ko yaushe abin da yake ƙoƙari ka Ali ya riƙe shi, ya ratayo shi, ya zama na bai iya kuccewa ya buge shi. Da haka shi abin da yake koyo shi zai yi ƙoƙari ya ga ya hana Ali rataya.
Rataye shi. To haka ya kamata in ji sauran mutane su ma suna cewa.
Gaskiya ne.
Bari in san yadda zan in hana ma Ali rataya ta in bige shi.
Gaskiya.
Kisa ka ji tun can da aka yi to duk abin da aka zo sai ka ji na ce Dogon Dogo.
Gaskiya ne.
Saboda na san da magana shi kuma na san da yanayin yadda yake. Shi zai ce zan yi ƙoƙari ne in san hanyar da zan yi in kare kaina ga kaza.
Gaskiya
A ba wai kawai ka zo suka samu wuri sai ka ce wai a cire kaza ba. Na ce in aka cire kafa ta za a yi shi a manyan dambe? Ta ya za a yi? Tunda ko ranar kafa ya kai ya zo ya faɗi da kai.
Kahin in shigo ga tambayar da zan yi ta gaba, ka riga har ka fara sharhi kanta. Amma dai kahin mu je can, kashi nawa za ka ba Dogon Dogo, kashi nawa za ka ba Ali ga wannan dambe?
Ta. 50-50.
Kowa na iya buge wani. Shine naka hasashe kan damben Ali Kanin Bello da Dogon Dogo wanda za a yi na Sokoto wannan na abin nan.
Tabbas.
Kenan abin da bayanin kake nuna, in akwai wani wanda zai iya kawo ma Alin Kanin Bello matsala shine Dogon Dogo.
Dogon Dogo ne.
To ta yaya?
Saboda Yawwa. Dogon Dogo da take shi zai fito an bige shi ran sarauta wanda yake tunanin cewa ba kisa ne ba. Ko kuwa aka yi.
Ta.
Sannan ina son ka san da wani abu, Dogon Dogo duk wannan abin da kake gani har Marba da ya zauna ko ina bai yi abin da ya bai Sokoto ba.
Gaskiya ne.
Shi Sokoto Dogon Dogo gari ne ce. Gari ne ce.
In ya kasa buge kowa ko ina ya taho na iya buge shi, gaskiya ne.
Ya zo nan Sokoto yana buge shi.
Kamar Dogon Messi ne da ya tashe shi ma.
To ka gani? To Dogon Messi ya irin makamancin haka din. Lalle Dogon Dogo ina gaya ma. Ai ka san ga sallah bayan an dawo sallah azumi. Tambola ya ɗauko Shagon Jango. Ya ɗauko Dogon Dogo. Amma idan za ka yi tunawa da wa ɗan Tambola ya ba da ƙarfi?
Shagon Jango.
Ga Shagon Jango, amma da ƙarshe wa ya kaftin? Shi ya ba Dogon Dogo kaftin har na gida.
Kwarai.
Ya cire Shagon Kosila saboda ya jera ma Shagon Kosila yana so kuta kawai kisa huɗu yana Shagon Kosila.
Wannan
Ya mai ɗaya Kano ina ganin masarauta ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
To kaga Sokoto gidan shi ce.
Gidan shi ce.
Sannan daidai gwargwado na Sokoto yana da mutanen da za su zuwa a ga su Dogon Kyallu kuma a yi addu'a.
Gaskiya ne, ga aikin su Dogon Kyallu kuma ga aikin su Ahmad Makera, ga aikin su Ahmad Makera kuma Ga addu'a.
Addu'a ba. Ahmad Makera shi duk abin da ya samu Ahmad Makera addu'a yake zuwa yi.
Ahmad Makera su Dogon Kyallu kai musu.
Ahmad Makera in yana da buƙata a wallahi yake ya je ya samu wuri ya yi raka a biyu roki Allah buƙatar shi.
A to, ni ba na sani ba. Da yake Da yake kuma mutumin kirki ne gaskiya yana Gaskiya mutumin kirki ne.
A to ka gani. Yawa su dai shi Dogon Kyallu.
A Ahmad Makera mutumin kirki ne. Bari mu dawo magana ta ƙarshe, me yasa babu guda a cikin damben nan? Su matsayin su bai kai a gwamutsa da su ko da mutum guda ne a sa musu ba a ce gurma da uku guda
Yanzu ni ina son in tambaye ka da kake magana kudawa.
Na'am.
Ebola za a maido da zai dambe da shi.
Ga yan dambe ba ka tambaya ta suwa yan damben.
Kamar waye? Kamar waye?
Alhamdulillah.
Kudu babu ɗan damben da kudu zai iya dambe da Ali.
Bari in lisa maka yan dambe mana. Ha, akwai su.
To tuke goma.
Kaga dai akwai Dogon Sisko.
Na'am.
Akwai Shagon Kosila nan.
Na'am.
Haka zalika akwai dan tashin su wato Sha'aban Barin Isa Kasa.
Akwai Autan Kudawa.
Akwai Autan Kudawa.
Na'am.
Amma a ban magana Autan Kudawa yanzu dai waɗanga ukun kamar sun yi Autan Kudawa abin nan. Sha'aban Baran Isa Kasa, Dogon Sisko, Shagon Kosila kusan in ce suna a tsaye don da yar magi dai bai zai iya dambe da Kaga shi yasa ban sa shi cikin wannan lissafi ba.
Na'am. To.
Missa ba a gwamutsa Sha'aban cikin ukun gaba shi zama shi an na huɗu.
Shaban. A ba a sa Shaban cikin wayannan mana. Zan tambaye ka, ka taɓa ganin Shaban ya dambe da Ali?
Haɗawa ne ba ta yi ba.
A ka taɓa gani?
Ban taɓa gani ba amma haɗawa ba ta yi ba.
Ko su wa'annan abin da yasa aka sa su ganin cewa suna dambe da Ali mai kyau.
Ba ganin Dogon Zayya Bahagon Zayyanu sun daɗe Kano ba su taɓa dambe ba sai da ta haɗa su. Baka Ali da shi Dogon Bahagon Zayyanu da Ali.
Dawa.
Ai ba su taɓa dambe ba kuma sun yi shekara a wuri guda zaune. Amma da dambe ya haɗa ba sun yi ba.
Zan tambaye ka. Dogon Dogo sun yi shiga wannan tafiyar da aka yi. Me aka duba na shi? Me aka duba na Dogon Dogo?
Zarumta. Zarumta.
Me aka duba na sun san Ali, sun san waye Ali. Shi bai taɓa dambe da Ali ba, ta yaya za a ɗauko shi a sanya? Sannan ma yanzu Sha'aban shi Sha'aban shi za a sa ga damben gasa irin wannan.
Ai, shi ne na baka misali. Duk Najeriya akwai wanda ya Sha'aban iya damben gasa?
A'a, ba kamar yana wannan magana. Damben gasa wannan inda aka yi to ne yanzu wallahi ba magana abin da magana abin da Bai da ita.
Bai da jarumta da zai buga gasa. Dogon Sisko ba dan wannan shi
Shi ma ka taɓa ganin ya bige Ali?
Damben su ma ban taɓa ganin sun yi ba.
To ta yaya za a yi kawai sai a ɗauko shi aza? Wa'annan Tambola ya yi amfani ne da wa'annan sun san Wa'annan ya san damben su kuma ya ga matsalar da suke ba Ali.
Shamsu, ina da son tsaya. Tsaya mu saura minti guda mu rufe. Shamsu, abinda nika nuna maka cewa dun baka taba dambe da shi ba bai zama dalilin da za a cewa baka da jarumta za ka buge shi.
Yawa, to ina so in ma tambaya ɗaya.
Ina jin ka.
Kwanan nan ba a yi dambe da Sha'aban da Dogon Dogo ba?
An yi.
Da ƙarshe me ya faru?
Shaban ya faɗi kuma kafa ce
To shi kenan kawai don ɗaya dai ganin dama taka kai Al'amin Sokoto. Shi Tambuwal ya ga haka. Sai ya ɗauko shi ya sa.
Ah.
Shi fa wasannin yake so a yi mai zafi.
To shi kenan ya yi kafa da dogon dogo ya faɗi shi kenan kuma in yayi da Ali kuma faɗuwa zai yi.
Sannan shi ga kai ne. To a wasan cewa zai faɗi nan.
To saboda haka
Ba a san zai faɗi ba ta yiwu haka nan kafar da ake ganin yana da ita hannu bai buge mutum ya kai ƙasa ba.
Shagon ganin da Ali.
Kafar da ake A'a, bai iya. Bai iya.
To kenan kudawa yanzu duk kudu tarin kudu kana ganin babu mai iya dambe.
Ba mai iya dambe.
Dama dama Ali Ali kila ko? Tunda yana tsayawa shi a buga sai ta yawa.
Bai iya Allah.
Shi ma dai bai iya. To na so mu shiga
Akwai mutum guda wanda ya kamata ka faɗi shi ke baka faɗi ba.
Cikin kudu.
Eh. Garkuwar Dutse shi kawai ne bige.
Ah, to Garkuwar Dutse ɗaya na.
To in za a sanyo shi ya kamata a sanyo.
Garkuwar Dutse ba?
In dai har za a sanyo wani bakudi. To Garkuwar Dutse ya kamata a sanyo cikin wannan
A ya ce a sashi. To ka san an ce dai laihin daɗi ƙarewa Malam Shamsu duka duka nan ma kawo ƙarshen wannan shiri.
A ta yi a yamin subscribing don Allah, Shamsu Shagon Niga TV.
Ya channel wallahi kun yi mai subscribing kuma channel ɗine ya tashi.
Alhamdulillah.
Yanzu ku je Matasan Dambe TV, ku duk waɗanda kun kai mai can duk kuna iya on follow na ku dawo ku shiga Matasan Dambe TV ku danna subscribe.
Ni masoyin Katsinawa ne, masoyin Kanawa ne.
Ni ma masoyin Ni ma masoyin su.
Kano ina da masoya ban iya ƙirga su. Masoya na Kano, Katsina da ko ina.
Ka kai ni masoya Kano.
Dan Allah aje a yi ta zuba min ruwan yanzu.
Ka kai ni, ka kai To shikenan na ji.
A na yi ka trending Kano yanzu kam. Allah yanzu kan na yi ka trending Kano.
Na ji dan tashi.
Ba hada dai nan Sokoto ba kila. Kai ko Sokoto yanzu na yi ka trending.
To dan tashi na gode. Jama'a duka duka na ma kawo ƙarshe shi wannan shiri a madadin doya da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku musamman Shamsu Shagon Niga.
Shagon Niga.
A kada ku manta da Allah channel ɗin nan sunan shi Matasan Dambe TV sai ku je ku danna.
Kuma gudan Shamsu Shagon Niga TV.
To a madadin kowa da kowa da Hamisu A Sharif na Kano shi ma yana nan zaune.
Daga Gurjiya.
Daga Gurjiya ƙaramar hukumar mulkin Bunkure. Shi ma muna yi masa fatan alkhairi. Ni Alamin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.